Ma waɗanda Annabi Suleiman ya aika ma aljanu daga cikin tsuntsayen, waɗanda su ma irin hakan ke tana faruwa gare su, suka kai ƙara ga Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya aika wasu aljanu, ya ce su je su kashe wannan mutumin. Mutumin ya ciyar da rabin ɓarin waina, masa wannan a raba ta biyu, ya ba wani almajiri rabi. Ya je ya kwashi ƙwayaye, ga aljanu suna kallo, babu abin da za su iya mishi. Tsuntsaye suka mayar ma Annabi Suleiman gami: "Ya Suleiman, ka ce idan ya koma za ka kwata muna haƙƙinmu, za ka halakar da shi. To gashi ya koma, ba aikata mishi komai ba." Annabi Suleiman ya kira waɗannan aljannun, ya ce, "Ya aka yi haka? Ba na wakilta ku ga tsaron waɗannan ƙwayayen da 'ya'yan tsuntsayen nan ba?" Abin mamaki, sai aljannun suka ce, "Wallahi ba mu da dama, Allah ya sa wani shamaki tsakaninmu da mutumin da duk ya ciyar da dukiya fi sabilillahi a cikin yinin da ya yi wannan ciyarwar har sai asuba ta yi." Don haka duk wani bala'i na duniya, idan mutum na ɗiba yana ciyarwa fi sabilillahi, Allah Maɗaukakin sarki yana sa mishi shamaki tsakanin shi da wannan bala'in. Babu wani mai sihiri da zai iya maka sihiri ya kama ka idan kana ciyarwa. Babu wani mummunan aljani da zai iya cuta maka in kana ciyarwa. Haka ma ka samu shamaki tsakaninka da mummunan ƙaddara idan kana ciyarwa. La haula wala quwwata illa billah. To amma wasu ba ma ciyarwa suke yi ba. Idan mai ciyarwar ya zo, za su hana mishi, su ce mishi kada ka ciyar. Sa'annan abin da suke sayarwa na kasuwancinsu, suna ƙoƙari su ƙara mishi tsada don lokacin sallah ya yi, don lokacin azumi ya yi, ko don lokacin layya ya yi. Shin wa ya ce a yi layyar? Wa ya ce a yi sallar? Kuma wa ya ce a yi azumi? Shin suna ganin su yi fito na fito da Allah, wannan zai haifar musu ɗa mai ido? Irin wannan dukiyar tara ta, suna ganin yana da wani amfani gare su? Idan suna ganin haka, to sai mu karanta abin da Abu Nu'aym al-Asbahani ya zo da shi a littafin shi na Hilyatul Auliya, juz'in farko, shafi na 214. Haka ma a cikin takhariji na Ihya Ulumuddin, littafin Al-Hafiz al-Iraqi, a ainihin daidai hadisi na 3231, yana ambatawar ciwar wannan hadisi ne munqati. A cikin hadisi ake ambatawar Salman Al-Farisi ibn al-Islam ya aika wata takarda zuwa ga Abu Darda, ya ce, "Ya kai ɗan uwana Abu Darda, ine maka kashedi, ine maka kashedi na ka tara dukiya wadda baka bayar da godiyar Allah a cikinta, dukiyar da za ka riƙa matsar da bayan Allah a cikinta, wadda babu wani alkhairi da bayan Allah suke samu a cikinta." Ya ce, "To ine maka kashedi ga tara irin wannan dukiyar, domin ko na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yuja'u bi sahibi duniya allazi ata Allah azza wa jalla fiha, za a zo da ma'abuci duniya gobe kiyama wanda ya yi ma Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a a cikin duniya, walahu maluhu baina yadaihi, alhalin kasancewar ga dukiyar shi a gaban shi, an ɗora dukiyar shi a gaban shi, duka abin da ya tara na duniya Allah ya tara shi gaban shi, shi kuma ga shi tsaye na fuskantar abin. Sai a gargado zuwa ga siraɗi, wanda Annabi ya ce gada ce, siraɗi gada ce wadda labudda kowane mutum sai ya hauta. A ƙasan wannan gadar wuta ce, sa'an nan ga tsananin duhu, babu wani bala'i face Allah ya tattale shi a ƙasan wannan ainihin gadar. Ga gadar kuma sililiya, Annabi ya ce hiya adakku mina sha'ar, ta fi gashin kai wannan zama silili, wa ahaddu mina saifi, kuma ta fi takobi kaifi. Sa'an nan kuma ga tasulbi ke gare ta, kamar an zuba ma ainihin siminti guro ko an zuba ma tiles guro, haka take. Ga ƙugiyoyi ƙarƙashinta suna ƙoƙarin janye mutane.
Sa'an nan ga ta cikin duhu, mutum bai san inda yake takawa ba. Sai a kira mai bin Allah da dukiyar shi, wanda yake sassauta farashin shi a lokuta na azumi da lokutan sallah, wanda yake ɗibar dukiyar shi ya raba ma bayan Allah, wanda yake ba da dukiyar shi wajen ayyuka na fi sabilillah. Sai a gabato da shi ga siraɗi da dukkanin dukiyar da ya tara a duniya. Dukiyar sai ta sa shi tana tafe gaba yana biye, sai su hau siraɗi. Ga Annabi Muhammad can gefe, ga annabawa suna "Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka kiyaye, Allah ya kiyaye." Zai taka siraɗin, duk inda ya taka siraɗi, siraɗi ya motsa da shi. Kullama takaffa bihi sirat, duk lokacin da siraɗin ya ɗan gyangyaɗa da shi haka, qala lahu maluhu, sai dukiyar shi ta riƙa ce mishi: "Imdi, ka ci gaba da tafiya, faqad addaita haqqallahi azza wa jalla fiya, tabbas ka riga ka ba da haƙƙin Allah mabuwayi da ɗaukaka a cikina, don haka ba za ka faɗa cikin wannan wutar ba." Haka zai riƙa tafiya, dukiyar ta nemi shi jagora har ya tsallake siraɗi har zuwa ga aljanna Firdaus. Allah Maɗaukakin sarki ya samu a ciki. Idan wannan ya tsallake, summa yuja'u bi sahibi duniya, sai a zo da wanda Allah ya bai ma duniya, allazi la yuti'u Allah fiha, wanda yake bai, allazi lam yuti Allah fiha, wanda bai yi ma Allah da'a a cikin wannan dukiyar ba. Wa maluhu baina kaffaihi, za a zo da shi alhalin kasancewar dukiyar shi tana gefen shi, tana gefen hannun shi, gefen kafaɗar shi, suna tafi kafa da kafa bisa siraɗi. Kullama takaffa bihi sirat, duk lokacin da siraɗi ya ɗan gyangyaɗa da shi haka, kala lahu maluhu, sai dukiyar shi ta riƙa ce mishi: "Wailaka, kai conka, bani ya tabbata gare ka, la addaita haqqallahi azza wa jalla fiya, lalle kai a rayuwarka ta duniya baka fitar da haƙƙin Allah mabuwayi da ɗaukaka a cikina ba, don haka banin Allah ya tabbata gare ka, fitina da bala'i su tabbata a gare ka." Sai ya dafe kai, ba zai gushe yana dafe da kai yana kuka ba, yana kiran wailun, bani ya tabbata gare ni, uwata ta halaka, har sai ya fada a cikin wannan wutar, ya kasance daga cikin mafi hasarar bayan Allah. Don haka menene amfanin ka tara dukiya wadda ba za ta amfane ka a gobe kiyama ba? Menene amfanin ka tara dukiyar da Allah zai yi maƙyace da gobara a duniya, ya yi maƙyace da wutar jahannama a gobe kiyama? Menene ma duniyar da abin da ke cikin duniyar? Menene duniyar ma da abin da ke cikin duniyar da har za ta ɗibe ka, ka ji Allah na maka ƙyace da gobara a duniya da kuma wuta a gobe kiyama? Sa'an nan ka jure, ka kawar da kai, ka ci gaba da abin da kake aikatawa. La haula wala quwwata illa billah. Imamul Baihaqi ya zo da wani hadisi mai ban tsoro a Shu'abul Iman, hadisi na 10,414, daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, sahabin nan ɗaya daga cikin makaranta Alƙur'ani a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi bin Mas'ud yake: "Dakhaltu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa na'im." Ya ce wata rana na shigo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali yana bacci, fi gurfatin lahu, a cikin wani ɗan ɗaki, wata ‘yar shigifa wadda ke gare shi. Ya ce ka annaha baitu hamamin, kamar dai ɗakin kejin tantabarin ne, haka ɗakin yake. Ɗaki ne da Annabi Muhammad yake kwance a cikin shi, wanda wannan ɗakin Abdullahi bin Mas'ud ya ce kamar kejin tantabarin ne haka yake. La haula wala quwwata illa billah. Annabi Muhammad ne fa ke bacci a cikin ɗaki, ɗaki tamka da keji na tantabaru. Fa'iza huwa na'imun ala hasirin, ya ce sai ga Annabi yana kwance na ta bacci akan wani wundi, kad asara ala jildihi, har ma ya yi mishi zane ga fatar shi, akwai zane-zanen wundin ga fatar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya dubi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce faja'altu abki, Sai ni kasance ina kuka, wa amsahu anhu, ina kakkaɓe ma Annabi jikin shi, wa abki, ina kuka. Ya dubi Annabi, ku dubi yadda muminai na gari suke tsananin son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi shine mafi soyuwa ga muminai bisa ga rayukansu. Abdullahi bai taɓa ma kanshi kukan talauci ba, amma irin yadda ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasa ya jure, sai ya fashe da kuka. Ya kasance yana kakkaɓar jikin Annabi, yana ta rausa kuka, yana kallo fa. Wannan fa shine wanda Allah ya fi so bisa ga dukkanin bayan shi. Allah Maɗaukakin Sarki bai halicci bawa wanda yake so ba tamkar yadda yake so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da mala'ika Jibril wallahi bai kai daraja Annabi Muhammad a gurin Allah ba, domin ko wajen tafiyar da aka yi ta mi'raji, Allah ya nuna wane ne mafi daraja tsakanin mala'ika Jibril da Annabi Muhammad. Domin ku da aka cimma Sidratul Muntaha, lokacin da aka cimma Sidratul Muntaha, mala'ika Jibril ya ce, "Ya Rasulullahi, ka ci gaba da tafiya." Annabi ya ce, "Ya Jibrila, ya Jibrilu, ka ci gaba da rakiya ta mana." Ya ce, "Ai bakin wannan magariyar iyakacin bakin matsayina kenan, ba ni da dama, ba ni da iko na in zarce wannan matsayin. A cikin bayan Allah ba mai darajar da zai zarce wannan wurin in ba kai ba, ya Rasulallah." La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, yayi zance da Allah ba tare da tafinta ba, har ma ya ga haske na Ubangiji, ya ce, "Nurun anna arahu," wanda Alhassan bin Abil Hassan Albasari rantsuwa yake da Allah cewa Annabi Muhammad ma a wannan lokacin ya ga Allah. Abdullahi dan Abbas yana da fahimtar cewa ma Annabi Muhammad a wannan lokacin ya ga Allah. Amma kuma tare da haka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin wani ɗaki kamar kejin tantabarin ne, yana kwance akan wundi, alhalin kasancewar wundin ya yi mishi layi-layi, ya yi mishi alamu ga fatar shi. Abdullahi ya ce, ni ci gaba da kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayo ni, ya ce, "Ya Abdullah, ma yubkika? Ya kai Abdullahi bin Mas'ud, me yasa ka kuka kuma?" Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, "Ya Rasulallahi, dubi yadda kake da matsayi da girma a gurin Allah, dubi yadda kake da girma a gurin Allah, amma kuma ga ka kwance a cikin irin wannan yanayin. Ya Rasulallah, ga Kaisar can da Kisra, sarakunan duniya maƙiya Allah, suna cikin daula, ana shimfiɗa musu shimfiɗu na alfarma, ana shimfiɗa musu dibaji da alhariri." Ta ce, "Ya Rasulallahi, dole in ji ciyo ga irin wannan yanayin da kake ciki." Wallahi Abdullahi bin Mas'ud bai taɓa yi ma mahaifin shi kukan talauci ba, bai taɓa yi ma rayuwar shi kukan talauci ba. Annabi Muhammad yake ma kuka na irin wannan talaucin. Sai Annabi ya ɗaga kai ya ce, "Ya kai Abdullahi," ya ce, "a matar da an ta kuna lahumu duniya, e ba ka yarda ba, ba za ka gamsu ba da cewa su Kisra da Kaisar da ma'abutan duniya, duniyar ta kasance gare su, wala nal akhira, mu kuma lahira ta kasance gare mu?" Dama ko Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu haka, wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mafi alkhairi kuma ita ce mafi wanzuwa. Duk wata ni'ima da aka ba bawa duniya, aro ne aka bashi na 'yan kwanaki, domin ko za a wayi gari da zai shekara 1000, a ƙara mishi wasu 1000 su kai 2000, da kwanakin za su cika, wata rana ya wayi gari a cikin kabari. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Don haka Annabi ya ce, "Ya Abdullahi, Amma tarda an takuna lahumud duniya, e ba za ka gamsu ba su waɗancan kafiran duniya ta kasance tasu, walan al'akira, mu kuma lahira ta kasance tamu. Ya ce ma ana wa duniya, ka sani ya Abdullah, wallahi ni da duniya ba mu kasance ba illa ka masali rajulin marra fi yawmin sa'ifin, face kamar wani mutum yana tafiya a cikin wani ne mai tsananin zafi, fasta zalla ta hata shajara, sai ya samu ƙarƙashin wata itaciya yana ɗan shan inuwa. Falamma abrada, lokacin da gari ya ɗan yi sanyi, shi ma kanshi ya ɗan huce, irta hala wa zahaba, sai ya miƙe ci gaba da tafiya ya shuɗe abin shi. Ya ce haka nake a duniya, ni ban baje koli na a duniya ba ya kai Abdullahi ɗan Mas'ud. Wallahi Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin Shu'abul Iman, shine hadisi na 10,414. Hadisi ne tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu dubi yadda Annabi ya rayu, amma wasu musulmi a yau sun mai da duniyar ta koma ita ce uwa gare su. Kamar yadda wani malami yake cewa, kada ku riƙi duniya a matsayin ubangijinku, ita kuma ta riƙe ku a matsayin bayi, duniyar ta ta wulaƙantar da ku. To amma kuma mun yi kunnen uwar shegu da dukkanin abin da yake cikin Ƙur'ani da hadisai. Mun zaɓi duniya kawai. Mun manta da cewa akwai wata rana wadda Allah Maɗaukakin Sarki zai muna hisabi. Taro idan ka riƙa, wannan sule idan ka riƙa, sai Allah ya tambaye ka ina ka samo shi, sa'annan kuma ta wace hanya ka sarrafa shi. Allah ba zai ƙyale ka ba. Wannan yinin yana tafi, yinin da ɗan adam zai dafe kai yana kuka ina ma a ce bai taɓa mallaka wata ni'ima a duniya ba. Allah Maɗaukakin Sarki yake ambatawa a suratul Nazi'a, fa iza ja'ati tammatil kubra.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
La haula wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin Sarki yake ba da labari, ɗan adam na nan yana ta neman jin daɗin duniya. Fa iza ja'ati tammatil kubra, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan uwar musibu mafi girma ta zo, ita ce yinin kiyama, yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a, yinin da mutum yake tuna duk abin da ya aikata. Wallahi dukiyar da ka ci ta riba a cikin kasuwancinka a wannan yinin zaka tuna da ita. Dukiyar da ka ci ta algushu zaka tuna da ita. Haka ma matsar da al'ummar musulmi da ka riƙa yi cikin kayanka na kasuwanci da cutar da su, wallahi za ka tuna shi a wannan yinin. Wa burrizatil jahim liman yara, sa'annan aka bayyanar da wutar jahim ga wanda yake gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wutar ta jahannama a gobe kiyama, tana da linzame 70,000, tare da kowane linzami akwai mala'iki 70,000 ya jurru na suna janye da ita. Wannan wutar za ta kama kiran rijista, tana faɗin wane ɗan wane, wane ɗan wane, duk wanda ta kira wallahi ya halaka. Duk wanda ta kira a wannan yinin wallahi ya halaka. Allah Maɗaukakin Sarki ce fa amma man tsaga, amma duk wanda ya yi ɗagewa, ana karanta mishi ayoyin Allah ya ɗage kanshi sama bai gyarawa, wa asarar hayatar duniya, ya fifitar da rayuwar duniya, ya ɗauka a cewa za a dawwama a duniya, ba za a mutu ba, daga duniya sai Kaduna, fa innal jahima hiyal ma'awa, to wutar jahim ita ce makoma gare shi. Mu duba ‘yan uwa musulmi, wannan duniyar nawa take ma wadda take la'ananniya. Hadisi ya tabbatu ga Annabi, hadisi hasan, wanda Imamu Tirmizi ya zo da shi a cikin Aljami, Hadisi na 2323. Haka ma Ibnu Majah ya zo da shi a Sunan, hadisi na 4112. Annabi ya ce a duniya mal'una, mal'unun ma fiha, duniya la'ananna ce, abin da ke cikinta ma la'ananne ne, sai fa zikirin Allah da abin da ya jibinci zikirin Allah da malami da kuma ɗalibi. To me yasa za ka fifitar da wannan ƙasƙantacciya bisa ga wadda take mai daraja? Ba mamaki Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a Suratul A'la: bal tu'siruna al-hayatad dunya.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bal a'aha tu'siruna al-hayatad dunya, ya ku mutane kun fifitar da rayuwar duniya akan ta lahira. Yadda kuke kai da komo garin neman jin daɗin duniya, ba ku kai da komo kamar haka nan gurin neman makanku sauƙi a gobe kiyama. Wanda wallahi sahabbai su ba haka suka rayu ba. Amma mu kan da muke rayuwa a yau, Allah na faɗa muna tu'siruna alhayatad duniya, kun fifitar da rayuwar duniya sama ga ta lahira. Gashi ko wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ce mafi alkhairi kuma ita ce mafi wanzuwa. Inna hadha lafi suhufil ula. Wannan labarin ba ga wannan al'ummar ɗaya yake ba, a yana cikin littattafai na farko, suhufi Ibrahim wa Musa. Tun cikin suhufi Ibrahim, littafin da aka saukan ma Annabi Ibrahim, da littafin Attaura na Annabi Musa, Allah yana faɗi ‘yan Adam sun fifitar da rayuwar duniya bisa ga rayuwar lahira. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi Allah Maɗaukakin sarki karantar da mu yake a Suratul Kahfi: almalu wal banuna zinatul hayatid dunya.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa almalu wal banun, lalle dukiya da ‘ya'ya waɗanda su ne ake ta tattali domin a neman musu jin daɗin rayuwa, domin a neman musu better life. Ka ci riba, ka ci nau'i na haram daban-daban domin ka neman ma 'ya'yanka jin daɗi, domin ka mutu ka bar musu. Allah ya ce zinatul hayatid duniya, ƙawa ce kurum ta rayuwar duniya. Dukiyar da kake ta wahala kanka wurin tariya, wal banuna, da 'ya'yan da kake tara ma dukiyar, wallahi zinatul hayatid duniya, ƙawa ce kurum ta rayuwar duniya, wadda wannan rayuwar ba wani jimawa za ka yi a cikinta ba. A amaru ummati sittuna aw saba'una, shekara 60 ne fa ko 70, wanda ko ka shekara 100 a duniya kwana 36,000 ne. Sai ka duba ka gwammace maka ji daɗin waɗannan kwanakin na duniya bisa ga abin da za ka haɗu da shi lahira, wadda ita ce mafi alkhairi mafi wanzuwa. Wallahi sukan mutanen kirki ba haka suka yi ba. Mutanen kirki ba haka suka yi ba. Wallahi lahira suka fifitar. Don shi ne kamar yadda Imamul Baihaqi ya zo da hadisi a cikin Shu'abul Iman, hadisi na 10,844. Haka ma yake cikin littafin Majma'uz Zawa'id na Imamul Haisami, hadisi na 16,913. Yana cikin littafin Sahihu Targhib, hadisi na 3,340. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ja awwalu hadhihi al-umma bil yaqini wa zuhud. Farkon wannan al'ummar sun kuɓuta, sun samu tsira kuma sun samu rabo na aljanna bil yaqini, da yaqinin su, wa zuhudi, da kuma zuhudin su, taka tsantsan da duniya. Su Abubakar As-Siddiq al-Akbar sun samu aljanna bil yaqini wa zuhud.
Amma wa ya haliku akhiru hadhihi al-umma bil bukhli wal amal, su ko ƙarshen wannan al'ummar za su halaka ne bil bukhli, da rowa. Ba su iya ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi, ba su ciyar da marayu, ba su ciyar da miskinai, ba su ciyar da talakawa. Sa'an nan ga dogon guri, mai miliyan so ya kai su koma miliyan 10, mai miliyan 10 su zama 100. Ana nan ana ta ƙoƙarin tara jin daɗin duniya har sai mutum ya ɗanɗane haɗbi manunin, sai ya ɗanɗane mutuwa. La haula wala quwwata illa billah. Don shi ne wallahi sahabbai su kam dukiyarsu haka suke, su miƙa nan su miƙa nan. Allah suke baiwa dukiyoyinsu dare da rana, suna sa dukiyoyinsu ga abin da zai kawo sauƙi ga al'ummar musulmi, ba suna sanya dukiyarsu ga abin da ke wahalarwa da halakarwa ga al'ummar musulmi ba. Don shi ne a wani hadisi wanda Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, Ibn Majah ya zo da shi a littafin Sunan, sa'an yake cikin littafin Sahihul Jami, hadisi na 5808, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abi Bakrin. Yace wallahi dukiya bata taba amfani na ba da ɗai kamar yadda dukiyar Abubakar As-Siddiq ta amfane ni. Abubakar na jin haka sai ya fashe da kuka, ya ce: hal ana wa mali ya Rasulallahi illa laka, hal ana wa mali illa laka ya Rasulallah. Ai ya manzon Allah, ni da dukiyata ga baki ɗaya naka ne, kana da damar ka sarrafa mu duk yadda kake so ka sarrafa mu. To irin wannan Abubakar ɗin ne fa wanda Annabi ke cewa Abubakarin fil janna, wanda Annabi ke cewa law kuntu muttakhizan khalilan min dunillahi lattakastu Ababakarin khalilan. To irin wannan Abubakar ne fa game da wannan duniyar, lokacin da mutuwa ta kusanto shi ya dafe kai yana kuka, yana ganin bai aikata ma Allah aikin komai ba. Saniyas naini iz huma fil gar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Amma shine kuka yake yi, yana faɗin bai aikata ma Allah aikin komai ba. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Har ma a wani lokaci Abubakar As-Siddiq al-Akbar yana zaune kusa ga wata itaciya, sai ga wata tsuntsuwa tana kai da komo bisa ga wannan itaciyar. Sai Abubakar ya dafe kai yana, ya kai can Abubakar, ya kai can Abubakar. Ya ce ina ma a ce na kasance waccan tsuntsuwar. Ya ce ke tsuntsuwa ce wadda babu laifin kowa a kanki, ke ma ba ki da laifi a kan kowa. Ya ce ina ma a ce Abubakar As-Siddiq ya kasance kamar ki. La haula wala quwwata illa billah. Mu dubi fa girma Abubakar a musulunci, huwa sayyidu sahaba, yake ma duniya irin wannan, amma mu kuma muke irin rayuwar da muke yi a yau. La haula wala quwwata illa billah. Umar al-Faruq, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, lokacin da mutuwa ta zo mishi, gashi kwana 3 gabanin mutuwar shi yana kwance a gadon jinya, lokacin da wani ya soka mishi mashi yana sallar asuba. Kwana 3 ana jin kukan aljannu a cikin garin Madina, suna kuka na rashin babban malamin musulunci, gambu mai kare fitina ga addinin musulunci, Umar al-Faruq. Mutane suna jin kukan waɗannan aljanun, amma kuma abin da Umar ke yi, ya aza hannu bisa kai yana waili wailu ummi illam yaghfirli, yana faɗin ya kai cuna, ya kai cun uwata da ta haife ni in Allah bai gafarta mini ba. Wannan fa shine zancen Umar a lokacin da mutuwa ta zo mishi. Alhalin Annabi ya ce Umaru fil janna, Umar ɗan aljanna ne, yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, mutum 10 da aka ba satifiket na aljanna to a nan duniya. Amma kuma waili wailu ummi, ya kai cuna bani na kuma banin uwata da ta haife ni Idan dai Allah bai gafarta mini ba. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan fa shine abin da Al-Faruq yake faɗi. Haka ma Ali bin Abi Talib ya ce, ya kaicon Ali, ina ma a ce uwar Ali ba ta haifi Ali ba, ina ma a ce na kasance wani guntun ice a kan hanya wanda zan kasance nasiyan mansiya. Mu dubi daraja Ali. Amma haka suke a cikin wannan duniyar, har mu iya sakewa muna dariya, musulmi lokacin buɗe baki yayi ba su samu abin da za su buɗe baki ba saboda mun tsada da abinci, mun koma muna lissafin riba, muna dariya, muna kekkewa, musulmi na can na kuka saboda mu. La haula wala quwwata illa billah. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, asabir fil mihna, yana karantar da mu a cikin littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 3252. Imamu Ibn Hibban a littafin shi na Sahih, hadisi na 7108, yana karantar da mu wafati Ummul Mu'minina Aisha, ɗaya daga cikin mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda Annabi ya fi son ta a cikin mata ga baki ɗaya. Abdullahi bin Abbas yake ba da labari, ta ce lokacin da wafati ya kusanto Ummul Mu'minina Aisha, tana kwance bisa gado na rashin lafiya, wa hiya fil maut, alhali tana cikin yanayi na mutuwa. Yace sai na zo sai na yi sallama, sai na ji karbawa daga Abdullahi dan Abdurrahman dan Abi Bakrin. Sai Abdullahi ya ce mata, ai Abdullahi dan Abbas ne ya zo domin ya gaishe ki. Sai ta ce mishi, da'ani libni Abbasin fala hajata bi ilaihi. Ta ce ka rabu da ni da Abdullahi dan Abbas, ba ni da buƙata da shi, wala taskiyatihi, ko wani yabo da zai mini ba ni da buƙata. Sai Abdullahi dan Abdurrahman dan Abi Bakrin As-Siddiq ya ce, ya ummata, inna Abdullahi ibn Abbasin, lalle Abdullahi dan Abbas min salihi baniki, yana cikin ‘'ya'yanki na gari. Annabiyyu aula bil mu'minina wa azwajuhu ummahatuhum. Don haka ita uwar mu'minai ce. Ya ce yana cikin ‘'ya'yanki na gari, wa yuridu an yusallima alaiki, kuma yana so ya miki sallama ta ban kwana. Sai ta ce to ka ba shi dama ya shigo. Dai shigo sai tarar da Aisha. Ya ce me kike damuwa kina cikin yanayi irin wannan? Babu abin da ke tsakaninki da Annabi Muhammad, babu abin da ke tsakaninki da mai gidanki Annabi Muhammad face mutuwa. Da ke mutu ke ce cikin na farkon da za su sadu da shi a cikin matan shi. Sa'annan ki kula fa, a dalilin ki ne aka saukar da ayat taimama a cikin Alkur'ani. Allah ya saukar da barantar da ke a cikin Alkur'ani lokacin da ake miki ƙazafi. Ya ce fa asbaha, har lamari yawa, har aka waye gari, laisa masjidun min masajidillahi, ya zamo babu wani masallaci daga cikin masallatan Allah, yuskarullahu fihi, wanda ake ambaton Allah a ciki, illa bara'atuki tutula fihi ana al-laili wa ana an-nahar, face bara'a ki ana karanta ta a cikin wannan masallacin sa'o'in yini da sa'o'in dare. Yace don haka me kike makuka? Yana ta ambato ayyukanta na alkhairi. Sai ta ce fa wallahi lawadittu anni kuntu nasiyan mansiya. Ta ce wallahi ni na yi gurin a ce na kasance mantuwa abin mantawa. Matar Annabi Muhammad fa kenan. La haula wala quwwata illa billah. Matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, ita take faɗin haka, lawadittu law kuntu nasiyan mansiya, na yi guri ina ma a ce na kasance mantuwa abin mantawa. To ina gare mu? To haka ‘yan uwa, mu sai inda muke tara dukiyoyinmu. Wallahi kwabo na haram idan ka ci shi a ranar kiyama sai Allah ya maka hisabe shi. Rana ce da duwar watsu za ka ga suna tafiya kamar giragizai. Sa'an nan za a miƙe ƙasa ta miƙe miƙe. Allah maɗaukakin sarki ce wawude alkitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fi
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wawude alkitabu, aka miƙe ƙasa, sa'an nan aka ɗora littattafan ayyuka. Mutumin kirki aka bashi littafin shi na ayyuka ga hannun shi na dama, mutumin kirki kuma aka mutumin banza kuma aka ɗora littafin ga hannun shi na hagu. Allah maɗaukakin sarki ce fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, sai ka ga mujrimai waɗanda suke masu saba ma Allah a duniya, masu farin ciki da saba ma Allah, masu ƙuntata ma musulmi, za ka gansu a wannan yinin suna masu tsoro, mushfiqina ai khafi'i haifina, suna masu tsoro mimma fihi, ga abin da yake cikin wannan littafin. Waya kuluna, suna cewa ya waila tana, wanda duk ya buɗe littafin ya duba ya ga laifukan shi ga baki ɗaya ba a rage komai ba, sai ya dafe kai yana cewa ya wailatana, ya kai canmu, mali hazal kitabi, shin me ya samu wannan littafin? La yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ya kasance bai rage ƙaramin aiki na laifi ko wani babban aiki ko da kwatankwacin azara, littafin nan bai ragewa illa ahsaha, face ya ƙididdige shi. Wa wajadu ma amilu hadara, kai za su samu abin da suka aikata gashi halarce, mugun aikin ka an suranta shi, gashi an aje shi gaban talikai. Mutum ya duba dama da hauni, gaba da baya, babu abin da yake gani face manyan zunuban shi kamar manya-manyan duwar watsu. Wala yazlimu rabbuka ahada, gashi ko Ubangijinka bai zaluntar kowa a wannan yinin. Don haka ya uwa musulmi, mu dubi ayyukanmu, mu tausaya ma junanmu, mu raga ma watan Ramadan. Tabbas wata ne mai albarka, wata ne da ake lullinka ayyuka a cikin shi, wata ne da ake buɗe ƙofofin rahama, wata ne da ake ɗaure miyagun shaiɗanu, ake ɗaure miyagun aljannu, wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna. Mu yawaita ciyarwa, kada a samu wani miskini ya kwanda yunwa, ko lokacin buɗe baki ya yi bai da abin da zai buɗe baki, ga ka kana da abin da za ka buɗe baki. Annabi ya ce a ƙara ma miyar gidanka ruwa domin ka ‘yan ma maƙwabtanka waɗanda ba su da. Mu yawaita alkhairi. Wallahi tsadanta abubuwa da muke yi domin shigowar watan Ramadana ba ƙaramin bala'i ba ne, wanda wannan ba zai haifar muna ɗa mai ido ba, ba zai kawo muna alkhairi a cikin rayukanmu ba. Al'amari ne wanda yake ɗauke da shari nau'i daban-daban.